والشكر على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Huɗubar mu ta yau tana bayani ne game da tsare amana da kuma wato barin cin amana. Godiya ta tabbatar ma Allah wannan da ya umurce mu da bada amana, kuma ya tsara muna akan wannan yana da kyauta wadda zai bamu da kuma taimako ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu game da ayyuka waɗanda ba su da kyawu da yaudara da kuma cin amana. Ya yi muna alkawali akan raɗaɗin azaba da kuma azaba mai tsanani ga wanda ya ci amana. Muna gode masa Allah maɗaukakin sarki, muna ƙara gode masa, muna tuba zuwa gare sa. Na shaida, na yadda, na amince babu abin bauta sama da ƙasa bisa ga cancanta sai Allah shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Lalle Ubangiji yana karɓawa daga cikin bayansa masu gaskiya waɗanda ke riƙon amana, mutanen kirki, mutanen da adda tsarki, mutanen da adda alkhairi, mutanen da ke cika alkawali. Na shaida, na yadda, na amince lalle Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzonsa ne, kuma amintacce ne akan wahayinsa. Lalle ya siffantu da gaskiya, ya siffantu da riƙon amana, ya kwaɗaitar da al'umma ta yi game da riƙe amana. Har wata rana wani sahabi yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama mata sa'a, hadisi na cikin Bukhari, manzo Allah yaushe za a tashin alkiyama? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kau da kai, ya sake ce manzo sallallahu alaihi wasallam yaushe za a tashi alkiyama? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa idza duyyat al-amana fantazir sa'a. Idan aka walakanta amana, aka tozartar da amana, to ku jira tashin alkiyama. Qal, sai ya ce ma Annabi kaifa ida'atuha ya Rasulullah? Manzo Allah a aza a tozartar da amana? Qala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Idan aka bada shugabanci, aka bada jagoranci ga wanda bai cancanta ba, a ɗauko mutum a aza bai kamata ba, bai dace a aza shi ba ya jagoranci al'umma, manzo Allah ya ce to ku jira tashin alkiyama. Wannan yana daga cikin dalilan da malamai suke ganin cewa duk lokacin da za a tsaye da shugaba, to a tsaye da wanda ya cincimta kuma wanda mutane suna so suna ra'ayinsa. Ya ku bayan Allah, wannan alkhairi ya tabbata ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ne ma'abuta falala da kuma adalci, da wanda suka biyo bayan su ta hanyar kyautatawa da alkhairi da tsaye da addini, da wanda suka ƙawata ta riƙon amana, suka nisanta game da cin amana har ranar tashin alkiyama. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku sani lalle mafi alkhairin magana Qur'anin Allah, mafi alkhairin shari'a shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafi sharrin al'amura abubuwan da an haƙirƙira, dukkan abin da an haƙirƙira bid'a ne, komi bid'a kuma bata ce. Ya ku musulmi, ku sani amana tana da daraja, tana da ƙima, al'amarinta yana da ɗaukaka a cikin addinin Allah mabuwayi maɗaukaki. Akan haka Alƙur'ani ya zo da tabbatar da amana da kiyaye amana. Allah maɗaukakin sarki shina cewa lalle Allah yana cewa yana umurta ku ku ba da amanoni zuwa ga masu ita. Daga cikin amana wadda muka ɗauka, akwai amana da muka ɗauka wajen Allah alimu zarra. Muna yara, muna 'yan ƙananan 'yan jinjiri, muka yi alkawali za mu shigo duniya, za mu kaɗaita Allah da bauta, ba za mu yi shirka da shi ba, kuma ba za mu saba masa ba. Duk wanda annan da wanda su taho nan gaba kaɗan duk sun ɗau wannan alkawali, sannan Allah ya maishe mu ya kawo mu a cikin tsatson Annabi Adam, sannan aka halice mu, aka watso mu cikin bayukan iyayenmu. Allah madaukakin sarki shi na cewa ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku ci amana Allah, kar ku ci amana Muhammadu Rasulullahi, sannan kada ku ci amana na alkawalin da kuka yi tsakankaninku alhali kun sani. Allah madaukakin sarki yana cewa lalle waɗannan da suke kiyaye alkawalinsu da amanoninsu, to ranar tashin alkiyama suna da girma, suna da daraja a wajen Allah. Ya ku bayan Allah, musulunci yana tarbiyyar waɗanda ke goyon bayansa akan alkhairin ɗabi'u masu kyawu da kuma mahi kyawun ɗabi'u da kuma mafifitan ɗabi'u masu daraja. Musulunci ya zo ya yi mana tarbiyya akan lazimtar da riƙon amana. Ya wajabta ma kowane musulmi ya tsarkakar da zuciya ta ya zamo mai riƙon amana, ya ƙawata da hanyar nisantar wato cin amana, ya siffantu da kamun kai, ya siffantu da riƙe amana, ya nisanci yaudara, ya nisanci cin amana. Allah maɗaukakin sarki ya karantar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanyar hadisi, manzo Allah yana cewa la imana liman la amanata lahu, babu imani ga duk wanda baya da amana, sannan wala dina liman la ahada lahu, babu addini ga wanda baya da alkawari. Ka riƙo amana aure, lokacin da aka ɗaura maka aure da ɗayan mutane, An baka takalifu zawaj, duk wani abu na nauyi an aza maka kula da ita, ka kula da karatunta, ka kula da abincinta, ka kula da wurin kwananta, ka kula da maganin sauronta, ka kula da wurin da za ta rayuwa, sannan ka kula da abin da shi a ɓangaren iliminta. To abin ban mamaki, yanzu mata in suka yo tashi daga gidan aure suka zo, mafi yawan abin da za a gabatar suwa, za a gabatar da abin da ba shine ya kamata a mai da hankali a kansa ba. Akwai wadda ta kawo mana karan mijinta bai sallah. Muka aika mun hakira shi, mata ga tana ƙara ka baka sallah, gaskiya ne? Yace eh, lalle aka baka Allah ba mu ƙarya, gaskiya ne ban sallah. Sai ce to kai musulmi ne? Sai ce ƙwarai ko ni musulmi ne. To ya an kai baka sallah, yadda da sallah abba kai ba, ko a'a da kana sallah kan bari? Yace a'a, ko tun lokacin da ni aure ta ban sallah. Ce at lalle ko yau mun abin ga Allah aka ce Hausa aka ce Allah ya tsare mu da mugun ji da mugun gani, yau mu mugun gani. Sai muka ce to ke ɓoye Allah, ɗaliban mu ce, nace to ke ɓoye Allah missa bai sallah baki taimako da wururi tun kafin a yi nisa? Sai ce malam, ai shekara mu 10 tare da ita, amma ba ta taba kawo ƙara ta ba ban sallah sai yanzu. Yace eh, to lalle kun akwai magana, akwai abin da ya faru kenan. Nace ke an kai to ke ko baki kawo ƙara ce bai sallah ba sai yanzu? Sai ce malam, babbar ƙofa da ƙofar gabas ina da shago ya kai 50, wato kuɗi garan har na tashin hankali. To duk kuɗin sun ƙare. Lokacin da take cikin daula, ta ci zabo, ta ci budurwar kaza, ta ci bundin nage, ta sha madara, ta sha askirin, ta yi dubul dubul, ba ta kawo ƙara ta ba ban ibada. Sai yanzu da ni shiga ayyamun nahisa, kwanakin yanayi, sai yanzu da ni shiga cikin fatara, sannan ta gano ban sallah. Tun lokacin da ni aure ta ban sallah, haka nake ban sallah saboda ban da lokacin sallah. Nace la ilaha illallah. To wannan ishu dole musulunci ya raba aure tsakankanin wanda bai sallah, amma mafi yawan mata ba su cika kawo ƙarin mijinsu ba bai ibada. Wani ko jam'i bai zuwa, bai zuwa masallaci. Za a ga gaba ɗaya da wukin wukin idanu ne ka ga shi da duma yana bin sautin lasfikan masallacin shi. Wannan ba daidai ba ne. In dai irin makaho ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ni makaho nake, rajulun a'ama laysa li qa'idun yaquduni ila al-masjid, makaho nake banda dan jagora wanda zai ja ne kai ni masallaci. Kuma yawa da wasu matsaloli ya ce wa ana darirul basar, ina da raunin gani. Ya da abubuwa da yawa. Da ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam fara khasalahu, sai ce ta yi maran gwabe an yusalli fi baiti, yayi sallah cikin gidansa. Falamma walla, lokacin da ya juya da ahu, sai Annabi ya kiraye shi ya ce masa shin da azumi kace? Sai sake maimaita manzon Allah abin da ya gaya masa. Sai manzon Allah ya ce masa hal tasma'un nida'a bis sala, idan aka yi kiran sallah sauti na kawo maka kunne, kana jin kiran sallah? Qala na'am. Yace eh, to lalle aka kira ina jin kira. Qala, sai Annabi ya ce fa ajib, karɓa, ba ai maran gwame ba. To makaho idanu ne sun liƙe, bai ya kai kai ne, bai da dan jagora. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa rangwame shi sallah gida ne ba, ina ga wanda yake da lahiya, yana da lahiya kuma ya ki zuwa masallaci. Wannan tsabagen saba ma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan uwan musulmi, mu sani idan muka san darajar amana, muka san matsayin amana cikin addinin Allah mai girma da ɗaukaka, to mu san abin da an manuhar ladar da Allah ke basuwa na amana. Akwai takalifu, jami'ut takalif, taron nauyi a shar'iyya na shari'a wanda Allah ya azama mutum, wajibi ne ya kula da su. Duk wanda ya tsaye da su to ya ba da amana. Wanda ya bar wasu daga cikin su ya ci amana, kuma wanda ya tsaishe su ya cincimce ya samu lada. Wanda ya yi sakaci ya yi ragganci akan waɗanda abubuwan da za mu haɗi, to ya ci amana kuma ya yaudari Allah kuma ya yaudari Muhammadu Rasulullahi. Don haka ƙarshensa zai haɗu da hushin Allah da azaba duniya da lahira. Mafi girman amana wanda bawa ya ɗauka tsakankani ne da Allah, bawa musulmi, shine amanatu tauhidullahi ta'ala, amana kaɗai ta Allah maɗaukakin sarki, shi kaɗai ba a haɗa shi da kowa wajen ibada, wa ifradihil ibada, da kaɗai ta Allah wajen ibada. Sannan abu na biyu, al-ikhlasul amal, yin aiki saboda Allah. Duk aikin da bawa za shi, to shi kaɗai ta Allah da shi. Abinda Allah ɗaya ke iya yin sa, a ba Allah matsayinsa. Abinda manzon Allah kawai ake neman ilimin wannan abin, a koma ba bayan Muhammadu Rasulullahi. Sannan a kadaita Allah wajen bautan nan, kada a hada shi da kowa, sannan a yi ibadan nan saboda Allah. Shine sa mai risala Abu Zaid al-Qayrawani yake cewa wala qaulun wala amalun wala niyya illa bi muwafaqati sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Zance da aiki da niyya dukkanin su Allah bai ba da ladan sai idan sun yi daidai da aikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, kadaita Allah da ibada shine a rikin amanar da ka ɗauka a can alim dhar.
Shirka ita ce mafi girman duhu, ita ce mafi girman abin da ke jawo azaba daga wajen Allah, kuma shine mafi tsananin cin amana. Musulmi ya bauta ma Allah, ya haɗa Allah da wani wajen bauta. Yanzu an kai haɓu dare zuwa suka yi wajen bokai. Shekaran jiya wani ɗalibi da agwagwa yake gaya mini, ya ce malam akwai matsala a yi wa'azi. Na ɗauki wasu mata budare su uku sun tafi can cikin ƙauyen gagi, can cikin wani daji kusa ga lahira, gaba ɗaya wani boka na annan kahiran Allah mai ba da sa'a. Kuma abin ban mamaki, boka ƙarya ce, boka bai komi. Za ka gane da dauda, za ka gane da yunwa, za ka gane da wari, za ka gane da siffar 'yan wuta, saboda zaman 'yan wuta na ya kai. Wai shi zai ba da sa'a. Mutumin da shi karan kai ne bai ba kai ne sa'a ba, a'a yake ba wani sa'a. Sannan bokan kuturuna bai da yatsu ko guda. Kuma buƙata ta farko kafin ka wade ta sai ke yadda an yi zina da ke. Kuma a zindir aka taho a wajensa, sannan baya da baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan mata aure ta zo wajen boka, kila ta ce a mallake mata shi don ta danne kan kaddarar Allah ta'ala ita ma, to ke budurwa ke kuwa za a danne miki. Allah ya shirya da al'umman. Ya ku bayin Allah, mafi girman cin amana shine shirka da Allah, shine mafi girman cin amana. Ku sani ibada dukkaninta gaba ɗaya ta tattaru ga musulmi, da wanda yake namiji da wanda yake musulmi. Ibadodin da Allah ya azama bawa shi aikata dukkanin su amana ne. Na farkon su arwalla. Ka tabbatar da kahin kai arwalla, ka tabbatar da arwalla amana ce. To ya manzo Allah ya karantar da arwalla? Imam al-Bukhari ya kulla babu cikin Sahih al-Bukhari, babul wudu'u marratan marratan, babin arwalla shudi guda guda, don ya kawo hadisin cewa ya halatta a yi shudi guda guda, amma da sharaɗin wurin nan ya game da ruwa. Sannan can gaba kuma bayan ya kulla hadisai sai ya ƙara ba gaba kuma sai ya sa babul wudu'u marrataini marrataini, babin arwalla shudi biyu shudi biyu, don ya nuna ma akwai hadisin shi ma shahwa biyu biyu. Sannan sai ya ƙara ba sai ya ce babul wudu'u salatan salatan, babin arwalla uku uku. Wannan shine Imamu Malik ya dogara da shi, hadisin Usman ibn Affan wanda ya kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine arwalla uku uku, har ya ƙare ya ce manzon Allah ya ce man tawadda na hawa wudu'i hadha summa salla raka'atayn la yuhaddisu fihi ma nafsahu ghafara Allahu lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda yayi irin wannan arwalla shudi uku uku, ya zo yayi nafila raka'a biyu da wannan arwallan, sannan yayi sallah har ya ƙare, bai yi tunanin Najeriya ba, la ilaha illallah, bai yi nazarin talauci ba da bala'in gumi da musiban tonka da tattasai. Wawan ga tattasai ya buya mutane tattasai 6,000, kaga yawa gumi uba take. Allah ka samu hikarin tattasai. To lokacin da ka yi sallar raka'a biyu har ka kare, kaga wallahi uku uku kana iya kai ta, ka cika duk siffa, kana iya ka cika su ka yi ta, amma inda aikin yake ka yi sallar la yuhaddisu fihi nafsahu, haka kare sallar baka yi tunani ba, baka yi yaye yaye ba, duk laifin da kawwa Allah gaba ɗaya Allah ya yi ma, inji Muhammadu Rasulullahi. Don haka a sami na yanzu gaba ɗaya masallata da asamin Muhammadu Rasulullahi ba ka ta ka yi arwala irin ta Usman ibn Affan ka hilla asar yanzu, in an ɗan jima kuma ka ƙare kahin a yi sallar asar ka shiga masallaci ka yi raka'a biyu, amma da shigo ka bakin kowa kakka ma yi tunanin kana da mata kana da yaya, kakka yi tunanin kana biya bashi ko ana biyar ka bashi ko kwangilan ne ya kamata yanzu kuma ya yi silent, ya kamata in ji nauyin Allah da ya shiga mai nauyi. A'a, hakka kare kakka yi tunani. To insha Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya gafarta ma duk zunubin da ka aikata manya da ƙanana. Allah ka sa mu dace. Ya ku bayin Allah, wankan janaba amana ne. Muna da sifatul kamal, muna da sifatul ijza. Ita ma wankan janaba manzo sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana aiki wankan janaba. Ya aka wanke al'aura daga najasa, sannan a tsoma hannu cikin ruwan nan so uku. In aka tsoma ya tsude nan sai a murji kai. Wannan don an ce janaba idan ta hito cikin jikin mutum shine najasa, duk ƙwayoyin cikin mutum gaba ɗaya da gasussuka da aka jiki ne duk za su buɗe. To abin da zai sa su ruhe shine mi ya sa tafin hannu ne cikin waɗannan ruwan, ya jike hannun nan ya damsasar da su, sannan ya murji kai ne so uku. Cikin wake wanka wake wannan ruwan, wannan shine sifatul kamal. Dole in zaka wankan janaba ɗayan biyu, ko dai kai hadisin Usman Maimuna matan Annabi Muhammad sai a san Maimuna bintul Harith, ko hadisin na Aisha radiyallahu anha, ko sifatul kamal ko sifatul ijza. To mu sani wankan janaba amana ne, kuma wallahi da yawa mafi yawa mu ba mu iya wankan janaba. Da yawa za a ga mutum aure da mutum ya balaga kawai sai ga ya laɓe kwarkwara yana soya da ɗiyarka. Kana to baba kallahi ya hake ba daga nan ai ma doro an baba ka san bincika ka gani kila ɗiyarka tana nan talabe. To don haka amana ne wankan janaba, amana ne.
Don haka duk wanda bai iya ba ya koma makaranta ya biɗi siffatul ijza ko siffatul kamal don ya iya mi, don ya iya wankan janaba. Wankan janaba amana ne, kuma za a tambaye mutum ranar alkiyama. Sallah ma amana ce, wagga sallah da muke yi amana ce, Allah zai tambaye kai da kai ta. Zakka amana ce, azumi amana ne, aikin hajji amana ne. Akwai amanoni da yawa waɗanda Allah ya aza: kula da 'ya'ya, kula da matan aure, kula da makwabta, kula da abin da shafi ɓangaren mu'amala, kula da kasuwanci, kula da duk komai na Allah ya baka amana. Wala yahillu ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Ya ku bayin Allah, mu sani gaskiya, mutum yayi gaskiya, duk abin da zai ja masa ya zama ya tsaye da gaskiya amana ce. Wani mutum ya kasance yana sabon Allah, bai da wani aiki, kullum iyaka ya saba ma Allah. In ya zo ya saba ma Allah, ya je ya sha giya, ya je ya yi lalata, bai da wani aiki wanda yake yi na ƙwarai in bancin abu guda. Abu guda yake, albashi yake amsa. Da duk lokacin da ya amshi albashi din, sai ya je akwai wata mata makwabciyarsa tana da 'ya'ya guda huɗu, marayu ne, sai ya ɗauki wannan albashin ya so musu abinci, ya so musu magani, ya so musu omo, ya so musu toka, ya so musu manshahi, ya so musu turare. Wannan albashin ko taba shi bai. Sai ta yi aikin kwadago ya je ya sha giya, ya yi aikin kwadago ya je ya yi zina, ya yi aikin kwadago, amma albashi ne da ya ta yi aiki na halat, shi yake ci da marayu da uwan marayu. Wata rana sai wani bawan Allah ya yi maholkin Muhammadu Rasulullahi. Manzon Allah ya ce ma wannan mutum, in sai ya ta waye, ka je gida wuri kaza, daidai shiya kaza, akwai wani yaro matashi mai siffa kaza, suna ne kaza, ka gaya mai ni manzon Allah na lamunce mai aljanna. Shikenan, sai yana waye, umurni ne aka bashi. Don haka sai yana wayewa kawai sai kama hanya, yana tambaya. Duk inda ya tambaya da sunan wannan yaron, ba a san shi da wannan sunan da manzo Allah ya faɗi ba, an san shi da sunan gayi. Kaga jama'a, gayi mu ji tsoron Allah. Babanka ya sa ma Salmanu, ka sa ma kanka Wizi. Allah ya ɗebe ma albarka, miya wani Wizi. Babanka ya sa ma suna Muhammad, ka sa ma kanka Mashkurana. Masha. To duk irin waɗannan su suka canza, yayi ta beda da kabbe gani, sai da samu wanda cizo cikin shiya, ya ce Allah ina tambayar wani, sai ce eh lalle wani nan ba haka an ka san shi ba, shine sakan wahala, mu je in gwada ma. Yana zuwa sai ya sallamo shi, yana sallamo sai ya gane da ɗan aski ya ɗan gwaigwaye kai nan, nan ga wata gwaiba nan, ga wata gwaiba nan, gaba ɗaya kamar mai aljannu, gashi da wando ya zazzale ya yi mai yawa. Sai ce mallam, do Allah biyan sunanka? Sai ce sunana wani. Ya gwadi sunan nan da manzon Allah ya gaya ma wannan mutum sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to lalle, to tun da dai aka dai bari in faɗa ma abin da ta yi da ni. Jiya ni maholki, bayan na ƙare na filfili, na yi addu'a, ni maholkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce a faɗa maka kai ya lamunce ma aljanna. Ya ce a ba nan na ba, wallahi wallahi ba nan na ba. Kawai sai ya jawo ga mu zai ruwa, sai ya riƙe gamu. Ya ce bawan Allah bari isa mai ce ado Allah ta hide ka bi mai sunan, ni wallahi ba ni laihin da liga wa Allah, wallahi kai ba nan na ba Allah. Sai ce to tsaya mu zauna mu yi magana. Sai zauna. Sai ce to Allah wani aiki ka san kana wa Allah? Sai ce to aikin da ya san yana wa Allah kwara guda ne, shine taimakon marayu da yake. Ya ce wallahi shi ɗai sai nan. Ya ce to aiko taimakon marayu ya wuce shi ɗai, domin na samu hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ana wa kafilul yatimi fil jannati hakaza, ni da wanda ke ɗauka nauyin marayu cikin aljanna kamar wannan warce da wannan warce. Sai manzo Allah ya miƙe manuninsa da na tsakiya. Don haka kusancin ka da kai da manzon Allah saboda kula da marayu kamar yadda ka san kusancin wannan warce da wannan warce. Don haka kana da hadisi, duk aikin da kaga kana yi, wannan aiki kakkai dibi shi, al'amalu bil khawatim. Allah yana diba aiki mi mutu ya ci gaba mi ya fara. Sai ce to in ko haka ne dan jirani. Ya shiga cikin gida, sai ya ce wa mata Allah ya mai aski. Sai aka mai aski, sai ɗaya tuwahin ga, sai ya yi wanka, sai ya arwala, sai ya ce to yanzu dan uwa ina kai? Sai ce wallahi harami ni eh sallah. Sai ce to ina zuwa. Sai su haka hanya suka tai harami. Da suka yi nafila raka'a biyu, suka zagaye ɗakin Ka'aba, sai shi wanga da ya taho ya bashi saƙon, sai ce to shi zai koma can don umra ya kaso ya zai hau Safa da Marwa, shi kuma in ya kare jira shi. Ya ce to ni ka ina nan na dan zan ƙara dawafi in addu'a. Shi wanga mutum mai sabon Allah ga wanga da an kawo bushara. Kawai yana ne yana ta addu'o'i ne, Allah ka yahe mai, Allah ka yi kaza. Ko da bawan Allah ya kare umra yayi aski ya dawo, daidai inda aje wannan mutum yake tambaya, ya ce ina wani? Aka ce mai ainan da ka bari kana ɗagawa ko minti 10 baka yi ba Allah ya mai rasuwa. Wa qumu ila salatikum yarhamukumur rahmanur rahim.